Kimanin masu aikata laifi 13,541 da suka hana Najeriya zaman lafiya jami'an tsaron Najeriya suka aika su barzahu, a cewar ministan tsaro Muhammadu Badaru Abubakar, tare da kama masu laifi 17,469 a tsakanin shekarar 2023 zuwa 2025, da kuma kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su kimanin 124,407. Ba ma wannan kaɗai ba, ministan ya ce Bello Turji yana can yana ɓuya sakamakon tsoro da fargabar me zai je ya dawo, wanda hakan ya kasance karo na biyu da ake jin shi kanshi ministan tsaron Badaru Abubakar yana cewa ana gab da kama Turji ɗin. Daɗin daɗawa, ministan a yayin tattaunawarsa da manema labarai ya ce kayan aikin sojojin Najeriya sun fi ƙarfin na su Bello Turji nesa ba kusa ba, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Duk da wannan nasara da suke cewa ana samu, a gefe guda kuma mutane na mamakin duk da wannan nasara da ƙarfin mukamai, har yanzu ba a kai ga cimma nasara da ake buƙata a harkar tsaron Najeriya ba. Mai sharhi kan harkokin tsaro Bashar Altanagu Yawa Isa ya ce kalaman na Badaru sun fi kama da kalamai ne na kare kai, duba da yadda ake ganin 'yan bindiga ke kame sojojin da motocinsu suna ƙona su. Ya ce ya kamata jami'an tsaro su tashi tsaye wajen ganin an cimma nasarar daƙile ta'addanci a Najeriya. A ganin ku, ta yaya hukumomin Najeriya za su yi amfani da manyan makamanta don ganin inganta zaman lafiya a ƙasar? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.